Wannan cin zarafi ne zuwa ga masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗauko wannan 'yar iskar a saka ta a cikin yabon Annabi.
Please come and patronize me.
Ita da bakinta ta faɗa ta yi auren mutu'a na tsawon wata 3. Ga ta ku saurara. Wannan ita ce sayyidar.
So nake ka fito ka ce ba mu yi auren mutu'a da kai ba, auren wata 3, auren sha'awa. Ka fito ka karyata mana. Ai Sadiya Haruna ba mahaukaciya ba.
Wata barka da zuwa karuwata, barka da zuwa suturata.
A matsayina na mai alfahari da manzon Allah kuma mai kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi duk wanda yake kishin Annabi sallallahu alaihi wasallam dole ya yi baƙin ciki da wannan al'amarin. Wani al'amari? Ɗauko irin wannan tantiriyar a saka ta a cikin yabon manzon Allah.
Ya mihdam ya mukudasu ya mahidi ya alwali.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan masiba da me ta yi kama? Yanzu me ya amfanin saka wannan a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ku kalli irin aikin da take yi. Taya za a yi a dinga ɗauko irin waɗannan 'yan iskan ana saka su a cikin yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam? Wannan ba daidai ba ne. Ina kira zuwa masoya manzon Allah baki ɗaya. Ya kamata gaskiya a samu hukuma wacce za ta dinga tace masu yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuna tare da almajirin ma'aiki na Sidi.